Mu cikin su. In kana karanta littafin su Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah, zaka fahimci ashe mu daɗi ya wuce mu. Kana bauta ya kamata kana jin wani daɗi ne a zuciya, ma ba ma ji. Me yasa? Saboda raunin mu. Dakhil ibadan mu ta zamo an shige ta, shaidan ya shiga. Ai dole muna ibada mu riƙa jin wani daɗi da nishaɗi na daban, mu ji kaman a sararin samaniya muke ma lokacin da muke sallah. To kai da kake ma wanda ya halicci sama da ƙasa, badi'us samawati wal ard, ibada a wannan lokaci, ai kana wani matsayi ne babba da ma ya baka dama ka yi, ya baka dama ka zamo cikin masu yi. Sallah babba ce fa, inna hala kabira amma illa alal khashi'in, amma ga masu tsoron Allah kadai suka san babban abu ne. Allah ka sa mu ciki. Sallah kadai ta isa ta yaye maka damuwa fa, amma fa in ka san me kake yi a sallah. Yanzu gaban tahiya kawai muke nan, kana tahiyanka kana tunanin khushu'in da kake samu a cikin sallah. Yanzu fa kana magana ne da Allah. Tun fatihanka annabi ya gaya mana, in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi. Kowace aya sai ya baka amsa, yana gaya ma duniya da mala'iku duk su shaida bawa na ya yabe ni. Kowace aya sai ya baka amsa. To kai da kake sallah irin wannan filla filla daki daki, ai kai kana cikin wata duniya ne, ba wannan duniyar kake ba kuma lokacin, saboda yadda tunaninka ya zurfi ya tafi ga Allah. Kana kuma bauta ka annaka tarahu, duk da baka ganin shi, amma kai kana gani kaman kana ganin shi a lokacin. Kana ganin Allah jamil, wanda in an aljanna ma suka gan shi daɗin ma gaba ɗaya kuma ya mafi aljannan daɗi malam. Yana mantar da mutum duk wani abu, duk wani damuwa. Ganin Allah yana mantar da kai, balle a aljanna baka da damuwan ma. Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon ganin ka. Yan shiya sun ce ba a ganin Allah ko a duniya ko a lahira. To su ba za su gan shi ba kenan ko? Sun yi shaida da bakinsu. Wa shahidu ala anfusihim, ba za su ga Allah ba. Amma Ahlus sunna za su ga Allah, za mu ga Allah da izinin Allah a aljanna. Wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. To Allah da ya faɗi haka ba daidai ba ne? Wasu fuskoki a ranar nan cikin ni'ima, ila rabbiha nazira, tana mai dubi zuwa ga ubangijinta. Allah ya gaya mana a Qur'ani, annabi ya gaya mana a hadisi, kaman wata babu turereniya. Ai shi ne ma daɗin, saboda mu bayi ne kacokar rayuwar mu bautan shi muke yi. To Allah zai saka mana mu ga abin da muke bauta ma. Sai ka ji kaman an cire maka yana, ka fita daga wata duniya ka shiga wata, ka shiga wata duniya. Ɗazana ba ku maganar mi'rajin annabi sallama da ya dawo, Aisha ta ce kaga Allah? Ya ce nurun anna arahu, ai haske ne, ya zan yi in gan shi? Ba zai iya ganin shi ba saboda haske ne, sai dai ya ga hijabin Allah launi masu kyau da bai taɓa ganin irin shi ba a duniya, kala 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 masu kyau. Ya ga wannan shine hijabin Allah, hijabuhu nur, hijabin Allah haske ne. Allah da hikiman shi sai ya sa annabi sallama ya gan shi don ya tabbatar da a nan duniya lantara ni matukan baka ratsa ba an kai lokacin. Amma annabi ya ga Allah da zuci. Ku duba ku gani wata hikima ta Allah. Allah mai iko ne akan komai. Ya sa annabinmu ya ga Allah da zuciyan shi amma ba da idanun shi ba. Ma kazabal fu'adu ma ra'a, a nan wurin ana nufin an kai komo, ana nufin mala'ika, amma wasu sun ce Allah ake nufi. Fu'ad zuciya, hankalin, ya gan shi da hankalin shi, ya gan shi da zuciyar shi. Ma kazabal fu'ad ma ra'a, zuciya ba ta yi ƙarya ba akan abin da ta gani.
Wasu suka ce a mala'ika Jibril, amma wakila shi Allah da mai girma da ɗaukaka. Kuma ya tabbata cikin hadisi nuna haka cewa Annabi sassan ya ga Allah amma bi fu'adihi, amma bai ga Allah ba wato bi ainihi, da idanuwan shi da ke kai. Haka malaman sunna suka hada hadisan biyu da zantukan. Ya ga Allah da zuci, bai ga Allah da ido ba. To ala ayi hali wannan daraja ce da annabin mu ya kai, tsira da mace su tabbata a gare shi. In ka bautu, ka bautu, ka bautu, annabi sallallahu ya nuna zaka kai wani matsayi. In imani ya imani, ka bautu a matsayinka na bawa, wanda sai ka riƙa sallama ma da mala'iku. Amma lokaci lokaci, haka ya ce imani lokaci lokaci, saboda ƙarfin jikinka ƙila bai iya ɗaukan wannan yanayi ya dawwama a cikin shi. Mu muna da rauni lokaci-lokaci, don sun ce ma Annabi sallama muna da kuka fa, in ka muna gabanka muna jin wa'azi, muna jin imaninmu kaza da kaza, amma muka koma wurin iyali muna wasa da yara, muna wannan, muna jin hiran matanmu, sai kenan sai mu mance. Sai Annabi sallama ya nuna da za ku iya dawwama a wannan yanayi na yadda kuke gabana, to lallai da ya riƙa gaya musu fada'il da yadda za su iya, amma sai dai ba za a iya ba. Sai ya ce sa'atan fasa'a, wani lokaci wani lokaci, haka haka. Kuna ɗan ma imanin sabis, kuna cajinta tana ɗan ƙarfi, haka za ta ɗan sake, sai ku ƙara, sake, ku ƙara, haka haka dai za a yi ta yi har a rayu, har a mutu. To ubudiyya ne kai mu wannan bayanin. Ubudiyya wannan matsayi ne na Annabi sallama, yana so a ce mishi haka, abduhu wa rasulu, kamar yadda kake ji yanzu khadimu sharafai haramaini sharifai, sarakunan Saudiya a siffanta su duk girman sarautansu, da suna sarkin sarakuna, haka ake ce musu. Malamai suka musu nasiha su janye wannan suna, suka kuma gamsu, suka dawo da shi masu yi ma Makka da Madina hidima. Hidima ai kaskanci ne a ce hidima, to amma mai kaskantacce hidima shi ya zamo kaskanci, amma mai daraja hidima fa sai ya zamo ɗaukaka. Don haka su suna ma sharifai Makka da Madina hidima, duk girman sarautarsu sun yarda a kira su da wannan, sai ya daɗa zama musu daraja da ɗaukaka. To haka annabinmu ma, to kai ma in ka ratsa za ka fahimci cewa a jingina ka ga bauta ga Allah daraja ne da ɗaukaka, kuma a lokaci guda rasuluhu manzo ne na Allah. Haka nan fasarar tahiya take. Mu haddace wannan siga, zan ba ku aiki ku kawo min sigogin tahiya, amma ba a rubuce ba, da ka. Na ba ku wata ɗaya, wata ɗaya ya isa kawo sigogin tahiya. Kuma sai in duba in ce Malam Gali kawo min wata siga, sun ce Allah Abubakar kawo wata siga ta daban, ba wanda ya Malam Gali ya kawo ba. Ce Malam Ma'aru kawo wata ta daban. Don haka kaga kenan za ku haddace sigogin kenan, ku haddace sigogin daban-daban, yau ku yi wannan, gobe ku yi wancan a cikin sallanku. Haka ake son tanawwu, shine ikhtilafu tanawwu na nau'antawa, yau kai wannan, gobe kai wancan. Kunna naqulu na'am, duk mun gama mun yi wannan bayani. Khairan insha Allah. Na ba ku aiki akan sigogin tahiya, sai ku je ku dudduba ku ga sauran sigogi sai ku riƙe, amma ingantattu. Wa an Fudalata bin Ubaid radiyallahu anhu qal sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah sallallahu ya ji wani mutum yad'u fi salatihi, yana addu'a a cikin sallan shi, walam yahmidullah, a cikin addu'an shi bai ma Allah ya yabo ba, walam yusalli ala annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba.
Ku kula a ina ya ji shi yana wannan fi salatihi. Annabi sallallahu ya ji wani mutum yana yi fi salatihi, a cikin sallah, amma bai ma Allah yabo ba, bai ma annabi salati ba. Faƙala, sai annabi ya ce, ajjala hadha thumma da'ahu. Sai annabi ya ce, kai, wannan yayi garaje, saurin me yake yi, ina zai je? Taho nan bawan Allah, taho taho. Faƙala, sai ya ce, idza salla ahadukum, in ɗayanku yanzu zai yi sallah ko yana sallah, falyabda bi tahmidi rabbih, ya fara da yi ma Allah ubangijin shi godiya da yabo, wasana alaihi, sai sana. Allahu akbar. Kun ga abin bautanmu yana son yabo. A ɗan adam zai zamo aibi don zai haifar mai da ujub da kibir, amma abin bautanmu ɗaukaka ne, yana son yabo yabo. To in ka ce ujub da kibir, wannan riga ce ta Allah, a yi shi ɗaukaka ne ga Allah, ya isa ya ce kuma ya isan, kuma ya isan ne da gaske. Amma ɗan adam fa ya bi a hankali. Wane isa bayan yana fitsari, yana kashi, yana bacci, yana mantuwa, yana fushi, yanzu zai hikima ta ɓace in yi fushi. To wane isa? Ɗan adam bai isa ba, bai isa ba. Wasu suka ce wannan na daga cikin ibada amma. Akwai ibada khasa, ita ce musulmi muke yi. Akwai ibada amma da arna da musulmi duk suna yi. Ko yaya dole ka ƙasa ga kanka ka bauta ma Allah. Komai arnancinka sai ka bauta ma Allah. Wannan ibada amma kenan. Ko muna so ko ba ma so, wannan dole ne. Wama min shay'in ma illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Min shay'in, hadda gaban jikinka ma ya shiga komai. Yalla bai, a ɗan yi gaba ko a zauna, kada a yi mana wasa nan a ɓannata abin nan. To wasu suka ce kaga kamar mutum ya je ya tsuguna zai yi fitsari, ya tsuguna zai yi bayan gida, bacci ya buge shi, yana son harkoki, bacci ya rinjaye shi, dole jikin ya faɗi ƙas. Dukka wannan ibada ce amma wanda dole ne ka amsa kiran Allah cewa Allah ya tsara maka haka sai ka yi, ko ba ka so. Ɗau an aukar han, dole ne ka yi shi. To yabo ga Allah madaukakin sarki ibada ce mu da aka sa mu yi, kuma Allah yana so. Ka duba ko bacci kake yi fa, bacci dai in ka farka, don Allah shi ya sa ka baccin, shi yake kashe rai. Lokacin bacci ai mutuwa ne, ai bacci mutuwa ne, tunda Qur'ani haka ya siffanta mana shi ko? Domin in ka zo bacci ka mutu ne, amma kuma in ya nemi ka rayu fa sai ya dawo maka da rai, sai ka ƙara tashi, sai ka ci gaba da harka. Wa yursilul ukhra ila ajalin samma kenan, zai dawo da wata ran. Wa yumsiku allati qada alaiha al-maut, kuma in kai baccin wacce aka hukunta mata mutuwa sai ce sai ya riƙe ta, ba zai dawo da ita ba. Domin shine mene ya tawaffal anfus hina mautiha, lokacin baccinta, lokacin da za a kwanta nan shine ya tawaffal anfus, yake karɓar rayuka. Sai ya ce ban ji ba, yawwa. To biyu zai kasance, ko dai ka tafi ko ka dawo, ɗayan biyu. To wacce za ta dawo ɗin sai ya dawo mata da rai, wacce kuma za ta tafin sai ya riƙe. Haka ya gaya mana kullum. Shine mai hikima ya ce kullum fa ana maka darasi da kwanciyar kabari, kullum kwanciyar kabari kake. Saboda ya ake kwantar da gawa? Ta fuskanci alƙibla. Ga alƙibla nan ko? To gawa dukkanin ake sa su a gefen jikinsu na dama a kwance, fuskan na kallon can. Haka ake ajiye gawaki.